Yayin da 'yan gaskiya ke ƙoƙarin canja ra'ayin al'ummar Arewa. To, ku taho mu tafi garin Kano. A garin Kano, 'yan siyasa na amfani da sarakuna, su kuma sarakuna na ɓata kan al'umma. A Kano, sarakuna sun raba kansu gida biyu, yayin da kowanne yake ƙirƙirar nasa 'yan jagaliya. Yanzu a garin Kano, matashi ba ƙoƙarinsa ya samu sana'a ko ya digiri ba, matashi ƙoƙarinsa ƙarfinsa ya kai ya koyi riƙe makami. A garin Kano, gari mai albarka da yake da tsaro wanda ake tunanin cewa a arewacin Najeriya yana daga cikin garin da ba a ta'addanci, ya zama yanzu gari ne na ɓarayin waya, masu ƙwacen waya da faɗan daba. Watakan su sauran jihohi na arewa ana amfani da bindiga domin yaƙar su. Shi kuma garin Kano sai ake so a ɓata samarin garin domin dakatar da ci gaban wannan gari. An koya wa kowane saurayi yacce zai riƙe makami, maimakon a koya musu yacce za su riƙe fatanya. An koya wa kowane saurayi yacce zai riƙe sanda ya harba bindigar baushi, maimakon a koya mai yacce zai riƙe biro ya je makaranta. Mu 'yan gaskiya mun ce, jama'ar Kano da samarin Kano, ku farka, ku tuna cewa sarakunan da kuke gani suna mulkar ku ba don ku suke yi ba, domin babu wani abu da za ku ce suna amfanar da ku banda ta'addanci da raba kan al'umma. Jama'ar Kano, ku gane cewa sanin kanku shi ne mutuncinku. To, mu dai 'yan gaskiya mun ce ƙarfin jama'a sabuwar duniya.